الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya gare shi. Ni'imomi na Ubangijinmu Allahu tabaraka wa ta'ala zuwa gare mu talikai sun fi kaban mu ƙidaya su. Wa in ta'uddu
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله غفور رحيم.
Maɗaukaki ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, kuma talikai gaba ɗaya idan kuka yi idaya za ku jimlace ni'imatallahi, ni'imar Allah, to kar ma ku wahala. La tuhsuha, ba za ku iya jimlace ta ku ce guda kaza ba ce. In za ku rinka kiran triliyan triliyan har harshen ku ya tsinke, ba za ku iya ba.
Wa inna Allah la ghafurur.
To kuma ga wata babban ni'ima jama'a da dukkanmu 'yan adam kar mu manta da ita. Kullu na adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. To duk ɗan adam mai kure ne, mafi alherin masu kure mai dawowa zuwa ga Allah da ya ji an yi wa'azi ya gane, ya bar mummunan matsayarsa ya dawo hanyar Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, siratallahi almustaqim. Saboda haka da ya ce nemo mun duk ba za mu iya lasautawa ba, sai ya ɗauko yafiya, ita ce ta farko. Inna Allaha wa inna Allaha laghafurur rahim. Kuma lallai Allah wallahi mai gafara ne mai jin kai. Allah ka mana gafara, Allah ka ji kanmu. Jama'a, addu'a kan addu'a, Allahumma ballighna Ramadan. Gashi Allah ya amsa, yau ga mu da azumi na biyar a bakunanmu. Abinda muke hango shi tun wata 6 muna murna ɗoki, Allah ka kai rayuwarmu Ramadan. Muna ce ga yadda za a yi a gan shi a san watan ya kama. To yau gashi kuma muna da na biyar a bakinmu. Jama'a, banda Allah ba mai mana wannan. Kuma da ikon Allah daga kamawa zuwa yanzu tuni Allah ya mana gafara. Allah ya nufa. Allah ka ƙara bunƙasa addininka. Inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina, tabbas addini, inda Allahi, a wajen Allah, Sunansa al-Islam, musulunci. Wato kun san da ƙasashen da ake fama da su da gaddama ta kafirci da munafunci. Su a dai zamanin yanzu ina tsammani sai an kira Amurka kafin ran mutane ya kwanta. In aka faɗi gudugan kafiran duniya aka yi shiru akan Amerika, anya ba a bar wani guri ba. To a Amerika wani rikakken ɗan jarida wanda ya ci takarda ya kai ya kawo, ana kiransa Shaun King. Kai ka ce ɗan China ne, amma kuma ba Amerika ne. Ya dinga karatu, ya dinga karatu, wala da ya karanta littattafan musulunci shi ɗaya sai musulunta. Da ya musulunta ya je gurin da aka ba shi kalmar shahada, aka mar bayanin musulunci, ya dawo ya ta yi wa Allah godiya, ya riƙe addinin riƙa riƙo. Sai matarsa ta ce, ya aka yi haka? Ya nuna mata littattafai, ya ce gashi nan karanta in kina so ki gani. Sai ta duƙufa tana karantawa, kan ai daɗewar da ya yi ita ma ta musulunta. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sai ya ce, ya Ubangiji, na yi maka alkawari duk abin da na samu a duniya zan yanka wani babban rabo in aika shi Gaza in taimakawa 'yan Falasɗinu saboda cutar da kafirai suke musu. To kai ka ce dan bai sani ba ne? Wataƙila da da shi aka yi. To saboda haka zuciya da kuka ganta ba mai hannu a kanta sai Allah. An ya fi saukan sarkin tsafi ya musulunta ya kyautata ko ba a yi. To Allah ya kiyaye. Ana kuma samun wanda su musulmin ne, ashe ba da gaske ba ne. Allah sai ya riƙa kiransu munafiqun. Allah ya mana tsari. To jama'a, Ramadana ya zo, muna cikin albarka maya-maya. Rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Jama'a, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne mai bamu. To gaskiya ba alherin da ya fi mutum ya tsaya kan musulunci daram, a ɗaga a sauke, a kaɗa a raya, muna nan daram ala siratin lahil mustaqim. To kun ga wani abu mu ƙara shi da addu'a. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyoyinmu, ba'da idh hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu, mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu wani abu mai yawa ko kaɗan, wallahi Allah ne mai bayarwa. Muna roƙonka ya Allah, wa hablana, kai baiwa lana a gare mu, baiwan nan ta taho min ladunka, daga gurinka. Innaka, lalle Allah muna iƙirari, antal wahhab, kai ne mai baiwa. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka. Da ma mu azumi da kyau, shaida wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tushen farko, tsayar da salloli biyar cikin dare da yini, mai tana filfili iyakacin ƙarfinmu. Abinda Allah ya ba mu na dukiya, mu yi zakka, mu yi sadaka, mu yi kyauta, kar mai wasa da ciyarwa irin ta farilla, kamar wace kai kanka ka ci ka sha, kada ka zama ga kuɗi ga rama. Ce kai ne mai hali, kai ne yunwa ta wa illa, ba kyau.
Wajibi ne mutum ya ci halal, ya sha halal, kar ya zama matsolo.
Allah ya kara ma lafiya.
Bayan haka, da Allah ina arziki za a ce ya kai ya kawo, da uwar gida da mai binta da tsaka-tsaki da amarya, wujiga wujiga, ga kuɗi a gurin mai gida ya riƙe tam, ba dama wani ya ci. Dan sun zo ce mai gida yau a ɗan yalwata. Ɗan adam yana da sha'awa, yana da ƙawa. Yau a canja miya, a yi mai daɗi, tashi a bashi guri. Ba ku san darajar kuɗi ba. To kai matsolo, shin yunwa ce darajar kuɗi? Jama'a, a ƙici, a ƙisha, a ƙi sa 'ya'ya su makaranta, a ƙi taimaka wa talakawa, shine sanin darajar kuɗi? Kai waccan daraja tur da ita.
لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Maimaita.
لا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
La taj'al yadaka wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Kar ka sanya hannunka na daman hannun hagu, maghlulatan ta zamanto wani abu ne na ƙuƙumi, ila unuqika, ka sha ƙauyanka da su, ka zama ƙanƙamo, kai ba za ka ci ba, na kusa da kai ba zai ci ba, to kai na nesa dai na zaro harshen ka ban da kai. To shi bai ci ba, iyalansa ba su ci ba, anya kaga zai su fice je gurin wancan. To Allah ya hana mai samu ya yi haka. Idan kai haka, fataka da sai ka zauna, wala tabsutha kullal basati, kar ka zama ɗan tazubar, duk abin da ka samu ka sake shi far ya zube, ka riƙa kyautar shiga ɗaka kai kuka. Gama mai ce kuɗinsa kenan 100,000, zai iya sayan buhun kaza da kaza a ci a gida. Da ya zo sai ya ce kai, yau ya ji wa'azi, ya ce ga 98,000, ya koma saura 2,000 a gunsa. Aka ce ina ke ce dai ya sake, kowa ya ɗiba. Don kai haka ba Allah ka bu ba. Wala tabsutha kullal basdi, kar ka shimfiɗe hannayen naka duk ya tsayaye ba sauran kai a hannunka. Ɗazun nan kake kai ne mai ba wani, yanzu ka komo kuma duk da kai a masu neman a baku. Ai Allah bai ce ai haka ba, tsarin musulunci kenan ba. Fataqauda, ɗayan biyun nan wanda duk kai sai ka zauna maloman, ka zama abin zargi, dan mai kai marowaci ne kunka ba kai baka ci ba, baka ba wani. Maloman, kar kai haka. Mahasura, kar ka zamanto wanda kuma an yanke daga gare ka. Da ƙofar gidan nan duk su wani da wani da duk ana zuwa na ce albar mai gida Allah ya kaza, to ba sauran ko kwabo. To kaga sai a yanke ka, kuma almubazzarancin bai zama gwaninta ba. To duk biyun Allah ya hana mu. Sadaka jama'a, muna yaban Allah, muna ƙara gode masa. Wallahi ku duba a Najeriya na daidai wannan yanayin, akwai guraren fa da zafi ya zafi, sai Allah ya kawo ruwa, an yi ruwa a guri da yawa. Tausayi daga Allah, Ar-Rahman Ar-Rahim, mai tausayi mai jin kai. Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka ƙara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya, Allah ka tsare mana haramaini, Allah ka yalwata wa ƙasashen bayinka musulmi. Allah, waɗanda ba su musulunta ba ka buɗe musu ƙofa su ma su taho su musulunta, tausayi ya shiga zuciyarsu irin yadda wato Shaun King ya yi. Saboda haka Jama'a, ai ƙofar Allah a buɗe take. Mu tausaya wa junanmu. To jama'a, ba fa a tafiya ta 'ya'yan ɗinya ba babba ba yaro. Akwai ƙasar da za ta iya tafiya ba shugaban ƙasa, ba ministoci, ba gwamnoni, ba 'yan majalisa na kusa da mu ɗinnan, kansiloli da waye da waye? Zai yiwu? To su kuma aka zubar da su baragada, shikenan ba wanda ya san Allah a cikinsu. Yahudu da Tura su turo musu karuwai su ta rawa, ana ce event center. Kaga mutum kamar mai hankali yana cin rawa, yana karkada unguru, ya yi bulbul da kuɗin haram, ba kyau. Ko wannan da kyau? To dole sai an samu maluma masu wa'azi.
Allah biya ku da aljanna.
Dole sai, amin. Allah sai ya sa an sami iyaye masu yi wa 'ya'ya tarbiyyar Allah da Annabi.
Allah ya ƙara muku albarka, malam.
Wala sai an sami manyan mutane na ƙasa, stakeholders, wanda za su hango nesa kar su bar ƙasa ta watsi. Idan aka samu ga malama, ga ma'aikatar shari'a ta gaskiya, ga shugaban ƙasa, ga majalisarsa, ga 'yan majalisun dattijai, ga na dokokin kamar yadda aka rarraba musu sunaye, ga minista ne, ga darekta ne, ga masinja ne, fayil na tafiya lami lafiya. Kasan wani ya tashi duban bayan Allah sai ya raina wani, ya kuma kambama wani ya wuce inda ya kamata. To bari baka labari, ɗan adam ba na banza sai wanda ya ɓata kansa da kansa. Jama'a, mahalicin kowa da komai shine Allah. Ya ce walaƙad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Jama'a, in an ce bani adama, kai jama'a na da yancin cewa na amfa. To kai fa, to ke fa, to ku manya fa, to yara yaran fa, maza fa, mata fa. To ubangijin talikai Allah ya karfafe mu, ya ce walaƙad, wallahi tabbas karramna bani adam, mun karrama dan adam. Allah mun gode maka, Allah ka daraja mu, Allah ka karrama mu, Allah ka ilmantar da mu, ka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin alqur'ani ya kai amana. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Ko karatun kurame za a maka, kai ka san Allah ya girmama dan adam. Yace wa hamalnahum, muka ɗauki dan adam akan abin hawa, fil barri, a faifayen doran ƙasa. Wani hau jaki, alfadari, raƙumi, dake, takarkari, kai har giwa dan adam sai sa ɗan tsaninsa ya hau, saboda ya fi giwa yawan nama, ya fi ɓauna tunkarar na gaba da ita gadan-gadan, ya fi zaki bankewa ne. Amma waye Allah ya tattara dukkan dabbobin ya hore masa? Ɗan adam ne. Har yaransa da kake gani ɗan ƙanƙani sai ce kai ku kai shi gidan makama ko gonar dabbobi, ya je ya ga zaki, ya ga yadda yake gabansa gaɗi. Babansa da yayinsa da ƙannansa da masu ilmin sun ɗaure zakin, gashi nan ya je gan shi ya dawo gida. Ba ɗan adam ba, wa Allah ya ba dama ya haka? Ka duba kurari irin na kura da zaki, sai a ce yara ku zo a je gidan dabbobi ku yi kallo. Zaga ce kaga biri, kaga tsula, kaga kaza, kaga kaza, duk ya gani ya koma gida ya kwanta. Dan me? Wala qad karramna bani adama. Wala na karrama bani adama wa hamalnahum, ko muka ɗauki ɗiyan Adamu fil barri, a faifayen doron ƙasa, wal bahr, mun ɗauki ɗan adam cikin teku.
Ya yi tafiya cikin tekun ya ga dama, ya yi nutso, ya ta tafiya a nutsan. Wani lokacin sai ya je inda ruwa ya kai ya kawo, a ce ya hau high sea can ƙasa, nisan ya kai, amma kuma su kurmani suna can suna aiki. Ko ba haka ba ne? Wa ya karama ɗan adam ya bashi wannan? To kai ɗan adam, banda raina ɗan adam. Wani da ya ga ka kana sana'ar da ya raina a ganinsa, sai ka ga yana wa mutum gani gani, wancan ɗan adam shi ma ɗan adam. To me ya kawo raini? Ba ka da hujja. In ka ce kuɗi ne, to sai a ce to zo a ji yawo da kai duniya, sai ka ga mai kuɗin bara ya zamanto babu, ko ba a samu?
Ana samu.
Sai a samu ɗan gettai na bara shine mai kuɗin garin su bana, ko ba a samu?
Ana samu.
To ashe ba da wannan za ka raina mutum ko ka daraja shi ba. Duba ka gani a cikin 'yan adam wake tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Iyaka masu tsoron Allah cikin bayansa al'ulama, su ne masana shari'ar musulunci. Allah maj'alna minhum. Shi yasa kaga alqur'ani, hatta girman sallah, azamul ibadati inda Allah, ba ita ya fara saukar da umarnin ayi ta ba, sai Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Kai ya bani adama da Allah ya karrama mu gaba ɗaya, tushen girma da daraja da darajar duniya da lahira, karanta shari'ar Allah da fahimtarta da yadda da ita da bautawa Allah da addinin Allah. Inna dina inda Allahil islam. A ilmance mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki. To girma da karama sun ɗore tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka ba mu. Wai an sa ta a ofis, idan na zo na ce to kowa mu faɗi, ku faɗi nawa laifin, nema an faɗi wanda na gano na kuma ya fi juna a tafiya tare. A ce ta na ce to ni kaga kai wani kana kaza, ga akwai baka zuwa ofis da wuri, kai na ga ka rubutun ka rubuta wasiƙa ba a jami, ga ka ƙwararren malami amma rabanka da rubutun da a jami yaushe? Ya to in Allah da za mu gyara zaɗin ce to ne ku gaya mana. Ya ce to kai wani lokacin kana mita ne. Yawwa, idan ka yi wa'azi ka tattaka guri da wa'azi, mutum ya ji kana wa'azin, saura ƙyaras ka kira sunansa, madadin ka bari sai kuma ka sake nanatawa. To mu wannan ne kake kana da mita. Na ce to ina da mita, amma wannan gurin da kuka tabo ya fi ƙarfi na, ba dama in muku ragi. Dole ne a karantar da gaskiya, domin in zuciyoyinmu sun gyaru, Allah ya kawar mana da matsalolinmu. Kun ga zuciya idan ta ɓaci, haha, komai mutum ya yi inda zuciyar ba kyau, an kama banza. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. A wannan guri dai an tuna da wannan hujja ko? To ko za ka ce ina da mita din, amma fillahi allazi la ilaha illa huwa, corona ta cuce mu. Wallahi corona ta cuci duniya. Jama'a, duk abin da mutum ya yi idan ba ilimi sai bai sa gaba yamma daga Najeriya ko Ghana, yana sauri yana ina za ka, sai ce Maka. Alhali duk sanda ya daga kafa ya daɗa nisa daga Maka. Me jahilci. To dan Allah jama'a, ko za ku ce ina mita, corona ba ta sa an rufe makarantu ba? Ba ta sa ba? To da wace hujja? Da zalunci. To Allah kalama mana.
Amin.
To da muka ga ba yadda za mu yi da ita, wa muka roƙa?
Muka ce Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatanmu na Juma'a, Allah ka buɗe mana makarantunmu, Allah ka buɗe mana mayawatarmu, mu yi noma, mu yi kiwo, mu nemi halal, mu ci, mu sha, mu yi saka, mu yi kyauta, mu yi sadaka, mu gina masallatai da makarantu. Muka yi ta addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
To jama'a, inda duk mutum ya kai da gaddama da ganganci da musu, wallahi bai sai ce wannan ba aya alqur'ani ba ne. Ayar mai cece aya alqur'ani ne mai girma. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku ya ko talikai duka Allah ya ce ud'uni, ku yi addu'a, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku, muku ijaba, in biya buƙata. Da muka roƙi Allah ya kwanta da corona da ƙasa, ai ta kai ƙar. Daga ƙarfinmu ne? Na Ubangijinmu ne. To ka san duk mugun abu, wato mu ɗauko maciji, Allah mana tsari. To idan aka ɗirka masa gwalmi a gadon baya, kaga ya yi sanda, to kar ka je kusa, ka lura ina kai yake. Yawa, idan ka samu kan kamar duka na ban mamaki, ka ninka wannan biyar.
Allah ya ƙara ilimi albarka.
In kaga kan yayi taka-taka, to shi kenan.
Allah ƙara ma kariya.
To duk da an kai takar, to akwai fa shure-shure. Corona fa a wani gurin tana shure-shure, domin na ji an ce wai an kama 'yan makaranta a jihar Kaduna, kwarkwashin corona ne fa. Amma in ba a yi ittifaki da ni ba to.
Haka ne ma.
Shin corona na son ai karatu? Yanzu zuwa a samu 'yan ɗaliban nan namu da 'ya'yanmu maza da mata suna karatu, don Allah, inda ran mutum na da kyau, tsakanin wahala da daɗi mai muka ji daɗi? Wa ya bamu? Allah ne. To sannan wani ya je wai don ya faɗi a siyasa ko don yana jin haushin jihar Kaduna tana Muslim Muslim, a ce to a ji a nemi masu tsaro na banza, a haɗa baki a ji a tara 'ya'yan jama'a, an zo an yi musu taro, za a musu jawabi. Yan boko sun fi san da sunan assembly. Ya zo a kama mutum sama da 200 a tafi da su daji, ba a tanata musu abinci ba, ba a tanada musu abin sha ba, ba maganan maganin sauro, kai ba sauro ba, watakila gunda aka kai su har da kunama. To anya bai yi kama da mulkin corona ba, wacce za ta ce a kulle duniya, kowa kar ya je ya nema, kowa kar ya yi karatu, 'yan majalisa kar su je, sarakuna kar su fita, limaman masallatai, corona ta ce lockdown, duk fa an yi. To wannan fa kurkwashin corona ne, ni a nawa ganin. To ina roƙon duk masu kama mutanen nan, don Allah, ƙofa tuba na buɗe, don Allah ku tuba, ku sako wa bayan Allah 'ya'yansu da matansu da ƙannansu da jikoki da tattaɓa kunne.
Allah ya kara ma lafiya.
Kuna nuna kun fi ƙarfinsu, amma wallahi tallahi idan Allah ya mayar da raddi kanku, to mai jin haushin kuma sai ya tausaya. Ku tuba, ku yi maza maza ku sako 'ya'yan jama'a inda hannun mugun ɗan siyasa a ciki. Duk gurin da kake so kai mulki, to in ba gurin, ina mulkin naka? Ina yaba wa 'yan Najeriya, ina yaba al'ummar mu ta musulmi, hatta waɗanda ba musulmin ba, masu son ƙasar da Allah ya ba mu ta zauna lafiya. Allah ka mana albarka, Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah, wanda suke batan kai suna waccan mugunta, Allah ka warkar da zuciyoyinsu su dawo cikin jama'a. Kama 'yan makarantar nan mugun aiki ne, Wallahi an ka ce da aka kama mai katina, zan ce corona ni kenan. Kai kuma kana iya tuna wani abin daban, amma ni da aka cuci mutane, aka kama musu 'ya'ya dan a ɓata ilimi, sai da na tuna sharrin corona. Allah kiyaye.
Allah ya ƙara ilimin ka albarka.
Saboda haka ya jama'a, wanda duk ya ga irin baiwar da Allah ya mana, ya kamata wallahi mu yi godiya. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Lokacin da yan corona nan da sarakunan su na ƙasashen Turai ta kaza da Turai ta kaza da Turai ta kaza suka ce sun ja sun cake, sai sun haɗa fada tsakanin Najeriya, Nijar, Togo, Ghana, ba su yi wannan yunkurin ba. Da Allah ya sa muka yi Muslim Muslim, ai gaba na gaɗe na tashi na tafi Abuja, na samu shugaban ƙasa, na ce bari sassara maka turanci wani gurin da ya kakare mu yi Hausa ni da kai, ka kama gurin kamawa kamun Yarabanci ni man ɗan ji. Yawwa, na je na ce masa, ranka ya daɗe shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya taimake ka ya ƙarfafe ka. Allah ya ba mu wata nasara, ya sa an yi wa kabilanci mugun duka, ya kai ƙar. Yau musulmi Bahaushe da musulmi Bayarabe da musulmi Inyamuri da musulmi Angas da musulmi Biron, mun dawo muna karatu, muna tunanin ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Alaramma.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Jama'a, zancen ubangijin talikai gaba ɗaya, Alƙur'ani mai girma, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah cikin talikai ya kira jinsin bani Adam, ya ce ya ayyuhan nasu taqul laha, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Ke giwa kai zaki, dan ba ku ansa ba, ba ku aka kira ba ana. Amma dan mutum ya ce maka sai shi Balarabe, duk da shi a wannan kiran ko ban da shi? Wanda yake ce sai ni Bahaushe, duk da mu a kiran ko ban da ce sai su Fulani, to duk da su a kiran ko ban da su? Ce sai su Yarabawa, duk da su a kiran ko ban da su? In ta faɗa ko an gane? Ya ayyuhan nasu ya kira kowace ƙabila, ya ce inna khalaqnakum, lalle mu muka halitta ku min nafsin wahidatin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
To wannan ayan nake nema ruwa a jallo. Alarama, Allah ya ce
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min
ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah ce inna khalaqnakum, ya faɗa da bugun gaba in ji Bahaushe, mu muka halitta ku. Ga tarihinku, min zakarin, daga ɗa namiji Annabi Adamu, uban bani Adama na farko, wa untha, da ɗiya ta mata, mahaifiyar 'yan Adamu ta farko. To an ware maza a nan ko an ware mata? To ko masu kisisina Masu son su raba zaman lafiya tsakanin maza da mata, an danna haƙƙin mata, an danna haƙƙin maza. To ya za ka raba su, kai sarkin surutu? Da namiji da mace ba mu da asali ne? Ai asalin namu na farko ma, ai uban namu namiji na farko, ai daga jikinsa ma na Hawwa'un Allah ya fidda ita. Haka ne ko ba haka ba? To muna da uba na farko, muna da gyatuma ta farko.
جعلناكم شعوبا.
Muka sa kuka zamanto kun yaɗu ko ta ina ɗan adam kake kallo. Dubi miliyoyi ko dubban mutanen da ke masallacin nan, irin masu mata hurhudu fa, ni na fa ba su samu zuwa ba, da ni da wane da wane da wane, don ba wajibi ba ne su a kansu ko. Amma dubi yawan mu. To in aka fito da su hajiya fa, to taro ya kai taro. Ɗan adam, Allah ya albarkace mu albarkar aure, haihuwa, mun yi auren rake, mun hayayyafa. Gurin zamanmu ya fi kaban ka ce ai babban zaure ko ai wani babban gari. Waje alinakum, muka sanya ku shu'uban, yankin ƙasa-ƙasa, ƙasar Maka, ƙasar Najeriya, ƙasar Sin, ƙasar Amurka ta Kudu, ƙasar Amurkan, Australia, ga sunan shu'uban, ƙasashe daban-daban daban, duk ɗan adam ne zariyan. A gurin ma na sa muku hanyar da za ku ga kashi-kashi naku. Waje alinakum shu'uban wa qaba'ila, a ko ina kuna da ƙabilu daban-daban daban-daban, amma tushe fa ɗaya. Ya kai kuka zama ta ƙabilunku daban-daban, ƙabilar wani ba ta fidda shi daga ɗan adam ba. Billahi la ilaha illa huwa, Balarabe ɗan adam ne. Wallahi tallahi Bahaushe ɗan adam ne. Wallahi tallahi Inyamuri ɗan adam ne. Kukuruku ɗan adam ne. Haka ne ko baka ba? Inna akramakum indallahi atqakum lita'arafu, dan kusan junanku ne. In an ce wane na ƙasa kaza, ƙabila kaza, wasiƙarsa za ta je gurinsa. Ba an ce don wane ya fi wane asali, to ka fi asali ta ina? Ya ce ta wajen baba, Annabi Adamu ne baba na, to faɗi naka. Ta wajen ina? To ina ta Hawa'u, kai faɗi taka. Ya ce ni ma Adamu, ni ma Hawa'u. Ya to rufe baki, tushen mu ɗaya ne. To da haka ce na cikin ɗan adam ba wanda ya fi wani daraja. Akwai, Ubangiji mai bada daraja ya ce akwai. Inna akramakum, lalle mafi karamar ku, inda Allah, a wajen Allah mahalicin kowa da komai. To ga hanya, a takakun, wanda ya fi tsare dokokin Allah shi ya fi kowa daraja. Inna Allah alimun khabir, lalle Allah alimun masani ne, khabir mai bada labarin komai ne ciki da bai, dan shi ya san shi. To saboda haka ya jama'a, ban da raina dan adam, ya ko masu mulkin cikinmu a Najeriya musamman, da Allah da gwamnoni da shugaban ƙasa, a karɓo mana 'yan uwanmu. Yaran 'yan corona sun sake kama mana mutane. To ba da bakina ne ɗaya ba ne, jama'a kufa. To shugaban ƙasa, ka ji kukanmu, na san kana da damuwa a kai. Gwamnan Kaduna, ka ji kukanmu, na san kana da damuwa a kai. Shugaban gwamnonin PDP, ka ji kukanmu. Shugaban gwamnonin APC, ka ji kukanmu. Ko wayannan mutanen ba mu da bakin da za mu iya gaya musu magana. A ce a manya ne, na ce to a manya ɗin a tarihi ba ƙuri'ar mu. To da Allah da kace kai nake so, wani ma dan wauta ce sai kayi, ka ce Allah ya sa ka yi dai, amma sai ka yi wannan baka da wannan ikon, ko ba haka ba? To muna roƙonku hukuma, dan Allah 'yan siyasa, in za ku yi matsalar ku ta siyasa, kar ku sa rayukanmu a ciki. In za ku sa matsalar ku ta siyasa, kar ku kama 'ya'yanmu. In za ku sa matsalar ku ta siyasa, kar ku je ku sai abinci a gona ku bar mu da yunwa. Ko yunwan da aka yi banan nan, Allah bai mana ruwa ba ne, yayi bai ba mu yabanya ba ne, ba a yi girbi ba ne.
Ba mu samu lokacin da masu kuɗin suke bin mu har gona a guje suna kwashe amfanin ba. Anya yunwar ba hannunsu. Wallahi Allah ya bayar. Wallahi wahalar da ake sha hannun ɗan adam ne, amma Ubangiji na tausayin mu. Allah, muna maka yabo. Allah, muna maka godiya, kana tausayin mu. Kuma mun ga kira na wa'azi yana aiki, domin an ce shugaban ƙasa da kansa da wani ɗan majalisar dattijai wanda ya taɓa gwamna a jihar Zamfara, wani ne? Yawa, Abdulaziz Yari. An ce sun je mota doguwa cike da abinci tafi 100 suka gabatar, suka ce ko a sayar da ƙaramin kuɗi ne ko kyauta da na ji dai wai wai ko ni ɗaya na ji ko ku an yi haka da su shiru su ƙi kula mu da mu ji suna fafutukar ya za a yi abu ya sauƙi, wanne muka fi so? To ƙoƙarin da kuka yi na sauƙin, muna roƙo kuma Allah ya taimake ku ya sauƙaƙa muku matsaloli.
Amin.
Kuna ji?
Na'am.
Mun yi kiran masu hannu da shuni su alheri ko ba mu yi ba? To kan je ko ina a nan Jos akwai wani ɗan Alhaji Musa Laushi ne ko ina? Murtala Laushi. An ce ya yi rangwame, ya yi kyauta da samun da Allah ya bashi, na ji wai. Kuma an haka ne gaskiya ya kyauta, kuma Allah ya saka.
Amin.
Akwai kuma Al-Ibzar ko? Ibrahim Zaria Ibzar, an ce shi ma ya yi ƙoƙari. To da mu yaba musu da mu yi musu ƙorafi, wanne za mu yi? Allah saka musu da alheri. Ni ma kaina da aka jinna wa'azi, aka turo min wata mota da shinkafa daga gurin shugaban ƙasa, mataimakinsa ma ya turo min. Wallahi tawa da na ga albarka ganin ido na, tawa daga nan wallahi har kusan Nijar sai da ta je. To dan Allah, idan mu masu hannu baka hannu ƙwarya za mu yi, to irin manyan masu kuɗin can, ku motsa mana, ku tanka mana. Allah ya ba ku, ya san ya ba ku, mu ma muna da labarin kuna da gwargwadon naku. Wallahi zan faɗi wata magana da yake ta kai wajen shekara 10 ban taɓa faɗa ba sai yau a dai masallaci, amma na gaya wa na kusa da ni don wa'yansu ma a gabansu aka yi. Akwai wani wanda Allah ya mar arzikin gidajen mai a Kano, local government ɗinsu ga tamu ga tasu, mu zuwa mu Kanawa. To ina sunanka na ɗan Filato? A babana ɗin da kakana a Kanan suke, ni kuma Filato gidanmu na gadan gado. Yawwa, kana ji ko? Kawai ina zaune wata rana da safe, sai ga Alhaji Muhammadu Awal Rano sai zo gidan da nake dinga tambaya. Ka san shi ma ya taɓa zaman Jafa, amma wai ne wannan ba sani ba. To sai aka zo sai ka ce mun aika AA Rano yana sallama da kai. Nace AA Rano manyan anguwanmu? Aka ce ƙwarai. Na fito muka zauna muka yi addu'a. Ya ce wallahi abin da ya taho da ni wajenka, ya ce na zo in gaya maka, mu da Allah ya ba mu ɗan abin hannu gwargwadon namu. Ya ce wallahi kana cikin malaman da ba baka taɓa roƙo na kwabo ba. Ya ce Malam Sa'idu bai taɓa roƙo na kwabo ba, kuma kun san ina ganin girman ku, ni ma na san kuna ganin darajata. Ya ce wallahi abin da ya kawo ni kenan in zo in gaya maka. Muka yi addu'a, ya tashi ya fita, wallahi tallahi bai ban ko kwabo ba. An yi haka kuma wannan magana ta fi shekara 10, kuma na tsammani yana nan, ka je ka same shi ka gaya maka, tambaye shi. To kun ga ashe kar ka ga wai kaman wai kai ba a san ka ba ko mutane ba su san ka ba. Dan Allah jama'an, za mu yi abu mu yi dan Allah kawai. Wanda ya dan Allah ya huta. Allah ka ƙara tabbatar da digadigan mu akan hanya addinin kamar daidaiciya. Wanda duk suka aiko man da tebur ɗin nan ta shinkafa, kuma Allah saka muku da alheri. Ina faranta muku rai. Mun sha addu'a makon nan, mun sha addu'a, muna wa Allah godiya.
Allah biya mana bukatunmu na alheri. Allah ka nesanta mu daga haɗama. Allah ka sa kada a ba mu abu mu cinye. Yawa, kai ma wani in an baka ka bayar wo. Yawa. Ko in aka bayar a riƙe? Dan me za a riƙe? Ya yan uwan suna shan wahala, sannan Allah ya kawo wani abu ta wajen ka, kace a yi dan Allah, kai kuma a zo a yi kuma ya zama naka. Wannan bai yi ba. Kai haƙuri, ba zan kira sunanka ba. Yawwa, kowa a cikinmu ya yi dan Allah. To ya ku 'yan majalisun dattijai, da Allah, siyasa ba hauka ba ce. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ina yaba maka, in ka ji an ƙara kakan yi maza maza ka kira a zauna. Wannan abin da kake yana da kyau ko baya da kyau? Zai daidai da wa'anda ko za ka ihu makogwaranka ya yi rauni, ya su ce ku rabu da su. Ai wanda ya ce a bari mu ji me suka ce ya fi sauƙi. Haka ne. To shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ka sake duba su Tunde. Yawa, ha, bari Allah ya sa shugaban Muslim Muslim ne a fagen siyasa ba, ni kuma na Muslim Muslim a fagen wa'azi. To sai ce kallon kalalle a cikin gida, duk wanda ka ga yana wasa-wasa a maza ko mata, kai hankali. Daga cikin manyan gurin ɗaukar jarrabawa ga ɗan adam, ni a matsayina na mutum, to akwai gidana. Shugaban Al-Irshad, akwai gidanka. To alarama ko a bashi shi. To justice fa? To mu lura da gidanmu, mu lura da mutanen ofis ɗinmu. Kaga Bahaushe ya daɗe a musulunci, ya ce ba a mugun sarki, ya ce sai mugun bafata. To ba da kaya faɗa ba, wanda Allah yake nufi da alheri yakan bashi waziri sidiƙin. Daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda annabi ya faɗi haka. To kun ga mutane na kusa da manya, na kusa da manya ɗin nan, to ku manyan ku riƙa lura da su. In ba haka ba sai rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. To dan me za a yi haka? Ya mutane ana shan wahala, wani abu zai zo ta hannunka kika cinye. To ka cinye a riƙa tuka maka buhu 10 kana lauma ka ci ka tashi, zai iya ne? Ya gwada ma in bai mutu a gun ba. Haɗama ba ta da wani amfani. To ku manya majalisar dattijai, mu ko kawar ku tsoronta muke ji. Idan kuka je kuka rikito wa ƙasar nan rigima, kuna da kuɗin jirgin sama, kuna mitin da manya-manyan gudugan anna wata rana, sai ku gudu ku je can. To mu ina za mu? To dala mu ba ma son faɗan ku, mu ba ma so, fi sabilillahi. Jama'a ce ku can nan da suke ta yi a majalisa, mu yana mana daɗi? To idan da sunan kabilanci ake so a yi, a ce a kashe kuɗi tiriliyan kaza banda 'yan arewa, waye isa ya je majalisar banda 'yan arewa? Waye isa ya je majalisar banda 'yan kudu? Waye isa ya je majalisar banda 'yan yamma yamma? Waye isa ya je majalisar banda 'yan tantal batete? To waye ba naka ba? Dan Allah kuɗinmu a raba ya shiga kowace jiha, ya shiga kowace jiha. Mu ba ruwanmu da bambancin siyasar ku, APC, PDP, wane ne, menene, Muslim Muslim. Musulunci baya son kabilanci, musulunci baya son zalunci, musulunci baya son cuta. Ba dan daraja da girman Muslim Muslim ba, yaushe zan ce gara a zaɓi faston da ba zai cuci makiyaya ba a bar mugun fasto? Na faɗa ana Muslim Muslim. Musulunci ba ruwansa da kabilanci, ba ruwansa da cuta. Ga wato Shaun King a Texas a America ya musulunta, matarsa ta musulunta, ta ce cutar da ake a Falastinu ta yi yawa, za su samu a dukiyarsu su aika Falastinawa musulmi. Allah ya kwato mana haƙƙinmu. Ɗan yanzu kaga Duk ina wa'azi, duk wani mugun ɗan siyasa a jihar Filato sai ya shiru. Ina nan, yana nan, ina ta kafiran da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma za qala anifa, me ya faɗa kuma yau, me ya faɗa ɗazu? To ni ina godiya ga Allah inda an daina faɗa.
Allah ya kara ma lafiya.
Ko a Filato ko a Kano, ba na son faɗa, ba na son kabilanci.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba dan kaina ba, don Ubangijinmu ya hana zalunci. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Zalunci haram ne. Sunan siyasa ka ba zai maka maganin komai ba inda azzalimi ne kai, mai kabilanci, ba ka da basira. Idan ka sa ana kama 'ya'yan mutane wai don a soki sabuwar gwamnati, kai mutumin banza ne. Mulkin kuma na Allah ne, da ikon Allah kuma ba za ka yi ba. Ya za zuwa nan kama mana 'ya'ya wai siyasa? Wace siyasa? Ku yi sadaka, ku yi kyauta, ku roƙi Allah, ku gani in ba ku samu farin jinin ba. Yanzu wayan nan da na kira sunansu kuna sun biya ni kenan ko? To da suka yi kirkin yi shiru. To Allah ya yawaita mana masu kirki. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ka sa gaba ɗaya mu yan aljanna firdaus ne da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da matanmu da yayanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka sa a tattauna a siyasa mai kyau. Allah ka raba mu da sharrin corona. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
إياكم من أهل الجنة. أيها المسلمون عباد الله، صلوا على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله، فإن الله يأمرنا بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اذكروا الله جل وعلا يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب العالمين، جعل الخير في رمضان، شهر الصوم وشهر القرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله تعالى يتفضل على عباده في هذا الشهر المبارك بمنح كثيرة وعطايا كبيرة. فمن هذه العطايا ما رواه البخاري، قال صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن من شروط وجوب رمضان أربعة. أولا الإسلام، فلا يجب على كافر حتى يسلم. ثانيا العقل، فلا يجب على مجنون حتى يعقل. ثالثا البلوغ، فلا يجب على صغير حتى يبلغ، لكن يؤمر به الصغير إذا أطاقه ليعتاده. رابعا القدرة على الصوم، فلا يجب على العاجز عنه لكبر أو مرض لا يرجى شفاؤه، ويطعم عن كل يوم مسكينا، لقوله عز وجل: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وأما المسافر إذا سافر مسافة قصر رخص له الشارع في الفطر على أن يقضي ما أفطر فيه عند حضوره. وكذلك الحامل والمرضع إذا خافتا على ولديهما أفطرتا وقضتا وأطعمتا عن كل يوم مسكينا، وإن صامتا أجزأهما، وإن خافتا على نفسيهما أفطرتا وقضتا فقط، لقوله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ومن آداب الصوم كف النظر عن الحرام، وحفظ اللسان عن الآثام، والإفطار بطعام الحلال. ومن مفسدات الصوم الجماع في الفرج في نهار رمضان. وعلى من جامع القضاء والكفارة المغلظة، وهي عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. ومنها الأكل والشرب عمدا، ومنها إنزال المني في اليقظة باستمتاع أو مباشرة أو تقبيل. وأما الإنزال بالاحتلام فلا يفطر لأنه بغير اختياره. ومنها خروج دم الحيض والنفاس، فمتى رأت المرأة الحيض أو النفاس فسدت صومها. فاحفظوا رحمكم الله في صيامكم، واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، وأخلصوا نياتكم وأعمالكم، وعليكم بأماكن التفسير وقراءة القرآن الكريم، وجنبوا أماكن الشر والفساد لتفوزوا من خيري الدنيا والآخرة. واسألوا الله من فضله إنه سميع مجيب. وتذكروا على الدوام قول الحق جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين الموحدين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل سائر أعمالنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.